Ina son strawberry, musamman idan na ji ɗanɗanon shi a cikin Rufaida yogurt.
Rufaida vanilla ga daɗi ga saka annashuwa.
Rufaida yogurt mara siga. An tanade shi musamman domin masu ciwon siga ko kuma masu shekaru irina.
Rufaida yogurt sarkin daɗi. Idan ka sha shi har cikin ƙwaƙwalwa yake ratsawa.
Masha Allah. Rufaida yogurt ma fi mishkila.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Dama ta samu, ku taho, ku zaɓi sanku, ku goge wuya, iya bukatunku, zuwa da kai ya fi saƙo. Rufaida.
Ina roƙonki da ƙoƙarin da na nuna ya zama farkin alkhairi a tare da ke, kada ya zama na shirri. Ina so ki yi taka tsantsan da soyayya saboda kar ta kai ki gurin da bai kamata ba. Ki janyo wa kanki abin kunya ke da Umma.
Insha Allah ba zan yi haka ba. Zan kula da kaina.
Ba za ki gane za ki kula da kanki ba sai kin yarda akwai mafita. Kada ki yarda da cewa in akwai kaza, kaza ba zai faru ba. Akwai wasu 'yan hanyoyi ko 'yan dabaru. Ina fatan kin gane inda na dosa.
Na gane.
Yawwa, babbar dabarar ki ita ce ki gane duk wata dabara da namiji zai zo miki da ita. In yana son ki, ya jira ki. Ina faɗa miki wannan ne saboda na kamar za ki yi saurin zautuwa a cikin su.
Ko na zautu ba zan hallaka ba, insha Allah.
Yawwa, sai Allah ya sake haɗa.
Kwarai kan na ban so ya dawo ki ci gaba da zuwa gurin ki ba. To amma tun da Dija ta gaya min halin da kika shiga sakamakon hana shi zuwa da ni, sai na ga kawai gwara ma in bar shi ya dawo.
Allah Umma.
Aha, mama, dan Allah ki janye wannan magana. Dan ni gaskiya bata kwanta min a rai ba.
Gara ma tema. In ka ga baka aure ta ba, to ita ta mutu ko kai ka mutu. Kai ko ni na mutu, in ka ga baka aure ta ba, to ina nan ina fushi da kai aka bari.
Wai abin da kake faɗa gaskiya ne?
Wallahi da gaskiya nake mana. A'a, ka ji ka doshi irin magana. Kaga, abin da za a yi, in ka samu lokaci ka zo ka same ni a kemis, zan ƙarasa maka bayanin. In ya so kai ma sai in ɗora ka a layin yadda za ka je kai ma ka kwashi rabanka. Ka tsaya kana abin nan. Eh, ina kan hanya yanzun nan. Eh, Allah. To ka kira ni mana, in ka kira ni ba sai mu zo mu magana ba da kai. Eh. Abinda za a yi kenan ai. Eh.
Labarina, Labarina.
Labarina,
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu.
Sannu kai.
Ka da ana kaɗan bashi iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya nan kaɗan bashi iska.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu. Sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu. Sannu. Ka cire mai riga. Wa kai malam. Haka aikin tuƙi a garin ku?
Kawai tsautsayi ne Allah ya riga ya kawo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba wani tsautsayi, kar ka dora wa tsautsayi.
Tsautsayi. Sannu. Sannu. Zafi.
Hello Umar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi na accident ne, na buge wani yaro yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akan titin Rubado ko na Batsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ɗan shashaye ne. Kai ne ko ka shashayen ka ko ka bi gyara mutane?
Ni ma ban fara shaye-shaye dan Allah.
Shashaye kai na fara mari wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makwacin banza, makwacin wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ɗanka ne?
Dan yayana ne, yanzu ake ce min an buge shi.
Ni ne na buge shi.
Sani, zagaya ka kira mana 'yan sanda.
Me abin kiran 'yan sanda a cikin wannan lamarin? Ku bari kawai mu kai shi asibiti, duk abin da ya kama ni zan biya.
To ai dole hukuma tana da ruwa a ciki ai, tunda an riga haka ta faru, ko ba haka ba ne?
Ina zancen kuma 'yan sanda a cikin wannan lamarin kuma.
Ya mana ha to su za su raba ai.
Shine.
Shaye-shaye ƙarya ne? Kai ko ka shaye-shayen ka ɗan ƙwaya?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Umma.
Yawwa.
Wallahi Umma, 5,000 aka samu. Ina fatan dai wannan zai rage hanya.
Ai a hakan ma kin yi ƙoƙari, Rukayya. Ko ba komai, ba mu san da wani kalma za mu gode miki ba.
Mun gode Rukayya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Umma, ina fatan dai an samu inda za a samu sauran kuɗin.
Mahmud ya ce zai je ya kawo. Kin ga ki bar wannan tukunna, in ya so in ya kawo, in ya samu duka ma sai ki amfani da kuɗin ki kawai.
A'a, wannan ai ya riga ya zama naku. Saboda wajen babana na je na karɓo. Idan Allah ya sa Mahmud ɗin ya kawo aka biya su, kin ga ku wannan sai ku ajiye, ai ba za a rasa abin buƙata ba zuwa gaba.
Alaikum salam.
Umma, har yanzu ba ku je kun biya kuɗin nan kun tafi ba?
Eh, me ka kuɗin ne yana zuwa, da Allah ɗan ƙara mana haƙuri.
To, a dai hanzarta saboda za a iya buƙatan gadon nan anytime.
Ba matsala insha Allah, a ɗan ba lokaci kaɗan za a kawo.
To, Allah ya ba da sa'a.
Mu je mu karɓi wayanta mana, mu kira mu ji ko ya taho.
A'a, ai ba a yi haka ba. Sai ka ce ban bashi.
A'a Umma, ba zai ga an matsa masa ba, bai san muna jira ba ne. Kin ga idan muka je muka buga masa, zai iya hanzartowa ya taho.
Shikenan.
Mu je.
Anti Maryam, da Allah kar ki gaji da mu. Da Allah ki dan ba mu aron wayarki, za mu kira wanda zai kawo kuɗin.
To, babu damuwa gashi. Idan kin gama sai ki ba wa Saratu, tana ciki saboda ina sauri.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tauraro?
Ba shi ba ne, Umar ne yake magana. Wa ke magana?
Oh, ka ce dai abokin adawata ne.
Sumayya. Wallahi muna police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Wallahi tsautsayi. Mabun ne ya buge wani yaro a kan mashin. Yanzu haka suna police station. Amma an tafi da yaron asibiti. Wai sun riƙe shi sai baban yaron ya zo.
Wani police station? Ga mu nan zuwa.
Su ba da.
Salamu alaikum. Gashin ji Anti Maryam yake ajiye mata.
Gayya, mu je.
Wai me ya faru?
Mahmud ne wai ya buge wani yaro akan mashin yana police station.
Subhanallahi. Mu je.
Umma, Mahmud ne ya gamu da tsautsayi.
Iya? Subhanallahi. Tsautsayi kuma? Na me?
Wai ya buge wani yaro akan mashin, yanzu haka yana ɗaure a wajen 'yan sanda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma dan Allah ki bar mu je.
To in kun je ma me za ku iya masa? Wani irin gudunmawa za ku bashi?
A'a Umma, ko ba komai ki bar mu bashi kulawa, kamar yadda shi ma yake ba Sumayya kulawa.
Haka ne. To shikenan sai kun dawo. Allah ya kiyaye.
Maganar yaro na da aka kaɗe.
To wannan da aka kawo.
Eh. Na tabbatar bawan Allah nan ba zai kaɗe yaron nan da gangan ba. Saboda haka na san tsautsayi ne ya gifta. Saboda haka ni babu wani abin da zan ce na yafe.
Ka yafe?
Eh, a sake shi.
Ka ji baban yaron yafe.
Kar ka damu. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Kai ka iya tafiyar ka.
To godiya muke, a tashi lafiya.
Kai wani irin shashasha ne, ka shigo police station kana ta rusa kuka tun da ka zo kake kuka. Baka saba shiga police station ba ne? Eh?
Eh.
To yanzu abin da ya rage kai da babur ɗinka.
Ni da babur ina kuma
Eh, 8,000 za ka je ka kawo mana.
8,000?
Eh, babur 5,000 kai 3,000.
Yalla bai, ai mun afuwa mana.
Afuwa har sau nawa za a ma? An ta ma afuwa kenan, amma ana so ka sake. Kana da su yanzu ko baka da su sai mun tsare ka.
A'a, yalla bai, ba sai an sa ni ba.
Ba shi ne.
Akwai wani abokina a waje Umar, a kira mun shi.
Nan waje?
Eh.
Kai, ko abin nan, a taho da abin nan. A je a taho da shi.
Umar. Ba su 8,000.
8,000? Yanzu kuma baban ya ke ce min ya yafe.
Kaga Umar, dan Allah ka ba su. Ni baka san abin da nake ji a jikina ba. San da ke in je in kwanta. Dan Allah ka ba su.
Amma
Dan Allah ka ba su Umar.
Mahmud ya ake ciki?
Da Allah mu tafi.
Ka san ni na faɗa musu fa a waya na gaya musu kanana.
Da Allah mu tafi.
Mahmud ya dai?
Kar ki ƙara kiran sunana. Kar ki ƙara jin cewa kin san ni a rayuwarki. Banza sha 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 ballagaza. Da Allah mu tafi. Mu tafi mana.
Sumayya. Sumayya ki tsaya mana ki saurare ni, magana fa nake miki.
Rukayya kin ji me Mahmud ya ce kuwa?
Ko ma dai menene ki bari in muka je muka samu zama sai mu tattauna akan haka.
To ni me na mishi? Lafiya kalau muka rabu da shi. Laifin me na yi?
Na sani, amma ki bari in muka zauna sai mu yi tunani akan haka.
Ballaga zafa ya ce mu. Ke baki tambayi kanki me yasa ba?
Na san tambayan da kike ta yi wa kanki kenan. Amma dai kuma menene in mun je mun zauna za mu samu amsan wannan tambayar.
Ke idan kina ina ga naki. Hajiya ga naki. Eh. Wancan strawberry ne. Dan samari ga naka vanilla ko? Haka kace. Alhaji. Gashi Rufaida mara siga.
Mara zaƙi, na gode ɗan Audu.
Ku kuma yara da fita ko ba sabulu. Wannan shine na baki ko? To za a abin nan za a tafi.
A'a, ɗan Audu, ina ginshikin aiken da aka yi ma?
Ginshiki, ginshiki.
Haba baba ɗan Audu, Rufaida bread mana, ba shine dalilin aiken ba?
Ana so ne mutuwa. Da ƙyar da wawaso da samo shi wannan biredin gashi.
Yawwa, Rufaida biredi, gashi gashi.
Ga naku ko? Yawwa. To alhamdulillah.
A'a, wannan biredin na hannunka fa?
Wai ni da sauran hadiman gidan mu ma sai mu amfana ko?
Wa ya gaya maka ɗan Audu, wannan ai namu ne, kuma ku je ku sai naku.
Mafi mishkila.
A wannan sa a fridge.
A to ai sai ku sa a koma da kanku ko? Habba. Habba. Da in yi asarar wannan biredin duk alaƙata da kuɗi ba gara a kullum in rasa naira 10,000 ba.
Ɗan Audu.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Yanzu hakan yana nufin ni da Mahmud kenan?
Idan kika yi haka tamkar kin yi wa abin mummunan fassara. Idan ba aka tsananta bincike kwata-kwata abin zaki ga bai kai ma ya kawo ba.
Bai kamata Mahmud ya mun haka a cikin mutane ba. Ko da wani abin na yi masa bai kamata ya ɗauki abin da zafi haka ba. Balle ma ba abin da na mishi.
Mahmud, wai me ke faruwa ne? Ya kamata ka faɗa min abin da ya faru. Kuma abin da kai wa Sumayya ban taɓa tsammani ba. Idan na tuna yadda kake zumuɗinta, kake yawan yi min maganarta. Sannan me yasa kai mata wulaƙanci a gabana?
Da Allah ba na son yin magana akan abin da ya shafe ta a yanzu da kuma har abada. Dan Allah ka daina ambato min ita a gabana.
Me yasa? Shi nake son ji.
Dan Allah ka bar batunta. A yanzu haka na yi matuƙar tsananta.
Kafin na ji wannan, ka gaya min kana matuƙar ƙaunarta. Yanzu me yasa ya canza ka koma kake tsanarta? Na tsara kuma muka bar inda take. Muka yi da kai cewa za ka koma kai musu kuɗi su biya kuɗin asibiti. Ko na abu ya faru ne lokacin da kai azan memorin ka ya taɓu?
Umar, dan Allah ka bar wannan magana. Dan Allah ka rabu da ni.
Za mu rabu da kai. Duk na san da kanka wata za ka faɗa min abin da ya faru. Ga canjin ka da ya rage na makullinka. Inda wani abu ba sai kai min waya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga can wajen ba mutane da yawa, mu je can mu zauna. Sumayya, na gama iya tunanina na kasa gano me yasa Mahmud ya miki haka.
Kin gani ko? Babu wani dalili.
Akwai dalili mana, dole akwai dalili, mu ne dai ba mu san shi ba.
Kamar me?
Kamar ya ga wani abu ko kuma ya ji wani abu wanda ya fusata shi.
Wani abu ne zai gani ko kuma ya ji da har zai sa shi ya min haka?
Wani abu nake da shi mai muni a ɓoye da ya bayyana da har zai rusa min farin ciki na?
Ba lalle ba ne abin da muke zargi ya zama gaskiya, amma dole akwai wani abin da ya gani ko kuma ya ji din wanda dole yana buƙatar ƙarin haske.
Me kenan? Canka in zaki iya.
Ban sani ba ni ma, tunani ne kawai nake. Komai ma zai iya faruwa.
To a gaskiya dai ni dai babu abin da na yi masa. Tunda ni dai a nan ya tafi ya bar ni, kuma in ma wani abu ne ai zan ga canji kafin ya tafi. Sannan kuma in wani abu ya ji a gurin wa, tunda ni dai waye ya sanni da shi.
Abin da kika faɗa gaskiya ne. Abin akwai ɗaure kai. To ko accident ɗin da ya ne kansa ya bugu ya jawo mai susucewan tunanin shi.
To idan ma haka ne ni sai abin ya ƙare a kaina ni kaɗai?
To ko ra'ayi ya canza. Idan ra'ayi ya canza sai ke ma ki haƙura.
A'a, gaskiya ba zan iya haƙura ba. Gaskiya ba zan iya mantawa da shi ba.
Duka duka kwana nawa kuka yi da haɗuwa da ba za ki iya mantawa da shi ba?
Rukayya, kwanakin kaɗan ne, amma tasirin da ya yi a raina yana da yawa. Idan dai kwanaki kike dubawa, to ba za ki taɓa fahimta ta ba.
Ta yanzu me abin yi?
Ya kamata mu nemi Umar. Shi kaɗai ne zai iya faɗa mana me ke faruwa.
To ai ba mu san inda za mu same shi ba kuma ba mu da lambarsa.
Yanzu a ina za mu gan shi?
Haba Sumayya. Haba Sumayya, kawai yanzu sai mu tafi neman Umar. Ki haƙuri mana zuwa ɗan lokaci kaɗan mu ga yadda yanayin zai ja.
To ni dai gaskiya gaskiya ba zan iya zama ba. Dole sai na san me ke faruwa gaskiya. Mu je.
Sannu malam.
Yau sannu, ya gajiya?
Lafiya ƙalau, ka gane ni?
A ban gane ki.
Kwanaki mun zo nan neman Mahmud?
Ok, na gane.
Da Allah tambaya muke yi. Umar muke nema, abokin Mahmud. Ko ka san inda za mu gan shi?
Umar gaskiya ban san inda yake ba, don tun ɗazun ya bana, amma sai dai in baki numban shi sai ki kira shi.
Sai dai kuma ba waya a hannuna. Da Allah ko za ka ɗan taimaka min ka kira min shi sai in yi magana da shi ta wayanka?
Ok, ba damu. Hello Umar. Eh, ni ne, wai ka ɗan riƙe wayan a hannunka za a yi magana da kai. Tashi.
Hello Umar. Ruƙayya ce ƙawar Sumayya. Da Allah kana ina ne? Ina so za mu yi magana da kai. Ok, cikin makaranta daidai ina. Umar, ka san ba waya a hannuna ne. Ok, to ga mu nan zuwa. To, gashi. Mun gode.
Ok, to ba. Ok.
Na faɗo shi to na faɗa ban so ai, yayye ban so ai, na ce ban so ai, dama labarin duniya kenan. Wata rana ayo darawa, wata rana ko ayo kokawa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Na san abin da ke tafe da ku. Kun zo ne kuma ku samu wani labarin daga gare ni.
Haka ne Umar, amma dan Allah me yake faruwa?
Wallahi ban san abin da ke faruwa ba. Abin da kawai na sani shine ya gaya min cewa ba ma ya san jin magana ki gaba ɗaya. Kuma ba ma ya san jin dukkan wani abu da ya shafe ki.
To amma Umar, kai abokinsa ne.
Idan bai faɗa maka wani abu ba, kai me ka fahimta game da wannan abu?
Wallahi ban fahimci komai ba. Domin da muka koma gida ko cikin gidan bai shiga ba, da yake ɗakinsa a waje yake, ɗaki kawai shiga ya kwanta. Na yi ƙoƙarin ya san da ni ko me yake faruwa, amma bai san da ni ba. Ko ma me da ya gaskiya ya dame shi sosai, don tunda nake da shi ban taɓa ganin damuwa irin wanda ya shiga a baya ba.
Umar, ka san ina son Mahmud sosai. Wani shawara zaka bani game da lamarin nan?
To, na farko ki kwantar da hankalinki ki koma gida. Na biyu kuma ki bani kwana 3 zan binciko miki ko menene.
Gaskiya a cikin abu ukun nan babu wanda zan iya yi. Mu tafi, Ruƙayya.
Umar, mun gode, sai an jima. Me kike nufi da ba za ki iya yin ko ɗaya ba? Ya za ki yi to?
Gidan su Mahmud za mu je.
Haba Sumayya, kada hankalinki ya gushe mana. Kin manta abin da ya faru da mu wancan karan da muka je gidansu?
Ba zai faru ba yanzu insha Allahu.
A'a Sumayya, mahaifiyarki ce fa a asibiti an sallame ta ana jiran kuɗi, amma ke kuma hankalinki yana kan saurayi ko?
Ruƙayya, ina so in ga Mahmud ne saboda dalilai guda biyu. Na farko kin riga kin sani. Na biyu kuma saboda shi zai ba da kuɗin da za a sallame mu a asibiti. Sannan kuma kamar yadda kika faɗa, idan wani abu ya ji ko kuma ya gani wanda ba shi ba ne haka, kin ga sai mu samu damar yi masa bayani yadda zai fahimta ko? Kin ga za mu dawo da abu biyu kenan, da Mahmud da kuma kuɗin asibiti. Idan kuma kina da wata hanya sai ki faɗa min yadda za mu yi mu samu.
A'a Sumayya, ke ma kin san da ina da ita ai da yanzu kuna gida. Mu je ɗin kawai.
Waye?
Allah ke da kai.
Waye ki salama da ni?
Wayan sani.
Ya ce musu ina zuwa.
Ta.
Me kika zo yi ɗakina?
Amsa na zo nema. Me na yi maka? Ka faɗa mu.
Ki fice min daga ɗaki.
Ni ma na fi so na fice, domin na san bai dace na shigo ɗakinka ba. Amma Mahmud, ka dubi girman Allah, ka faɗa min laifin me na maka. Me yasa ka yi watsi da ni? Me ka ji ko ka gani a kaina da yasa kake min haka? Ko kuma ka canza ra'ayi ne a kaina?
Na ci sa'a sanin ki yadda kike, ba a lulluɓe ba kamar yadda kika bayyana a gare ni. Ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Kuma ina roƙon Allah ya shiga tsakanina da fasika.
Ke? Ba na gaya miki cewa kan ƙara ganin kafanki kusa da ɗana ba? Kika biyo shi har gida? Ana gaya min zuciya na ya bani cewa ke ce. Ki biyo ɗana har cikin gida. Kai, har ka zama ɗan iska haka? Ka ɗauko mace har gida ko tsoron Allah baka ji? Ka kawo ta har cikin ɗaki, wai ku kuna fira da rana?
Wallahi ba hira muke yi ba, korata nake kika shigo, don ba na ƙaunata kuma ba na son ta.
Mahmud, ka faɗa min dan Allah.
Ya faɗa miki me? Za ki fita ko sai ranki ya ɓaci? Fita ki ba!
Tun da na fara cin Rufaida bread, na ji ba wani biredin da nake sha'awa sai shi.
Da baka sani ba, Alhaji. Kaga wannan biredin? Shi fa ko ba da shayi ba, ko ba da romo ba, da ruwa ma haka nan sai ka ci shi. Ni har gaya cin sa nake saboda tsaftar shi da daɗin sa.
A gaskiya ka.
Ainihin momi, idan zan je makaranta ko haɗi ba nake in zuba a cikin jakar makaranta, idan na je makaranta na ji yunwa shi nake ci.
Haba, gaskiya man Alhaji, nake ganin biredin mu na Rufaida yana saurin karewa.
A jakar littattafai kike ɗaya to yayi.
Ha, ai momi, ba za ki gane ba ne, biredin nan na Rufaida daɗin shi daban ne.
Kai ba Amadu?
A yanzu in dai za ni makaranta da Rufaida bread zan dinga zuwa.
Shi kenan. Yara sun gano daɗinsa.
Rufaida bread. Ga taushi ga garɗi.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Munafuka, idan na ƙara ganin ki kin shigo mana gida sai na kai ƙaranki. Wannan wani irin masifa ne wannan? Wani irin tsinan cewa ne wannan? Ki biyo yaro har gida kina bin sa da lalata? Me haka? Idan na ƙara ganin kafanki kotu zai raba ni da ke. Kai kuma biyo ni mara mutunci. Wato kai abin da ka zaɓa ma kanka kenan? Ka dinga ɗiban mata kana kawowa cikin gida jama'a na kallon ka? Eh?
Wallahi tallahi kamar yadda na gaya miki mama, korarta nake lokacin da kika zo.
Ba kai ka gayyato ta ba, waye gayyato ta da har za ta samu damar shiga cikin ɗakin ka?
Wallahi tallahi ni mama ban bata wata ƙofa ba.
Zan ci mutuncin ka munafiki, ba zan zura ido in dinga kallon ka ka zama ɗan iska ba. Aure za ka yi cikin kwanan nan. To ka shirya zama mijin Murja cikin ƙanƙanin lokaci.
Wallahi tallahi ni mama ban gayyato ta ba.
Ko kai ka gayyato ta ko ba kai ka gayyato ta ba, wannan kai ka sani. Ni zan gayyato Murja har cikin gidan nan ta zo ta zauna. Ka koyi santa cikin ƙanƙanin lokaci kafin lokacin auren ku.
Yanzu me za mu gaya wa Umma?
To me za mu ce mata?
In muka je ki shiru ni zan yi magana.
Ta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Me ake ciki? Ina dai fatan bai ji ciwo ba.
Eh wallahi Umma, bai ji ciwo sosai ba, targaɗe kawai ya samu a hannu. Sai dai shi yaron da ya buge din ya ji ciwo sosai, amma tafi da shi asibiti, shi kuma Mahmud din sun wuce inda za a mai gyaran targaɗe.
Subhanallahi. To Allah ya sauke. Allah ya ba su lafiya.
Amin. Babban abin takaici ma Umma shine duk kuɗin da ya taho da su ya kashe a asibiti wajen siyan maganin yaron, sauran kuɗin kuma ya sallami 'yan sanda da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun koma gidan jiya. Yanzu me abin yi?
Ba mu da wani abin yi da wuce mu doshi ƙauye. Kwanaki na sai wa inna wata akuya. Yanzu can za ki je ki gaya mata halin da ake ciki. Sai a samu a siyar da wannan akuyar. A samu kuɗin sai a zo a biya su.
Yaushe zan je?
To ina ganin sai dai ki bari ko gobe da safe sai ki tafi da wuri. Tunda ina ga yanzu in kika tafi dare zai cin miki a hanya kan ki dawo.
Su asibitin za su yarda da haka?
To ina ganin sai dai ko mu sami ita Maryam ɗin a roƙe ta. Su ƙara yi mana haƙuri zuwa goben Allah kai mu mu gani.
Idan kuka kai gobe fa kuɗin nan zai iya kai 19,000.
Babu damuwa. Insha Allahu za a biya su gabaki ɗaya.
To shikenan, Allah ya kai mu.
Amin.
Wato ni da kuke gani na, duk ƙauyen nan babu wacce ta yi mu. Saboda duk mai son ganin ya ga na yi aure a wannan ƙauyen, to kwa zai jima bai ga aure na ba.
To ranka ya daɗe, a ina za ka samu mana kenan?
A ina zan samo muku ko ina zan samo kaina?
Gaskiya.
Allah ya taimake ka, ina nufin ka samo kanka.
Yawwa. Sannan batun macen da nake so kuma ba a samun ta sai a birni. Saboda ina son mace doguwar gaske, ma'abociyar ƙira, sannan ma'abociyar iya tafiya. Ga ta kuma kyakkyawar gaske. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai lafiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma an yi ƙira a nan gurin.
Yau na ga wacce nake so.
An yi mace a nan. Kai.
Haladu, je ka bi ta ga ina za ta shiga.
Ranka daɗe. Shi kenan labai.
Wai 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 wai. Kai.
An yi ƙira a gurin.
Allahu akbar. Yau na samu wacce nake so.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam mutanen birni.
Sannu kaka.
Sanda zuwa.
Na wuni.
Lafiya lau. Ina uwar take?
Tana asibiti.
Asibiti. Me ya same ta?
Wallahi ba ta da lafiya ne.
To ko rashin lafiya ne ya ci tara kika zo ki gaya min?
A'a, a taƙaice ma dai ta ji sauƙi sosai. Yanzu dai na zo ne in ji irin son da kike wa akuyan nan take.
Ai ko ina son ta kinga yanzu na ma daga gun ba ta abinci nake.
Sama. Ranka daɗe.
Haladu.
Na ga ginin da ta shiga.
To.
Gidan Inna Mai Ramu nan ta shiga.
Inna Mai Ramu? Ita kuma Inna Mai Ramu ina ta samu wani kyakkyawar yarinyar?
Wallahi.
To, ranka ya daɗe, ga ta nan dai.
Mu ma dai ga mu nan dai. Sunan wani shiri da na siyo jiya a birni.
Allahu akbar ranka ya daɗe. Ai shi sa ko macen birni ma ranka ya daɗe za ta iya zama da kai. Saboda tsabar so shirye-shiryenka a birni. Saboda idan dare yayi a tada inji ranka ya daɗe. A sha kallo sannan kuma ga mulki ranka ya daɗe. Allah ja zamaninka.
Musa kenan. Ai ko ba waɗannan Musa ina da fasalin da za a so ni.
Wannan haka yake ranka ya daɗe. Allah ja zamaninka.
Ranka ya daɗe.
Malam Bala, kai kanka fa ka san akuyan nan ta ba haka.
Na Mairo, ai ba zan cuce ki ba. Na sai akwai nan inda zan dan fuskanci wani abu ne ma, amma ai akwai nan ta sayo.
To, shikenan ka kawo kuɗin.
Shikenan. Ma zan je ɗan lalabi na yawa ta sa.
To riƙe.
Sai cika?
Ai mamma ƙirga su ba tukunna.
Shi za a kuɗi ce.
Eh.
Ta da uba mana ƙirga.
Gashi za su isa?
Na gode.
To.
Allah kyauta.
Za su isa ko?
Za su isa.
To shikenan.
To ka ji dai abin da na gaya maka.
Salamu alaikum.
Kamar sallama nake ji, su waye?
Su ai banda wa'annan munafukan.
Ca nake masu mutanen arziki ne.
Hajiya, sannunku da gida.
Yanzu saboda Allah haka za mu zauna a gidan nan tare da mutanen nan a cikin wannan yanayi?
Wannan ba zai ɗaure ba. Yanzu abin yana sabo ne, amma a hankali duk za su saki ransu.
Har sai sun saki ransu? Yanzu haka za mu ci gaba da zaman doya da manja?
Ya za a yi? Ba mu da zaɓi.
Ah. Kai Eze.
Kai ƙarya ne fa, da mu ake zuwa da mu ake dawowa.
Haka?
Allah kai. Kai ba mu gore sho ne wallahi. Ah, na ganka da jaka ina zuwa ne?
Ka san an sallamo mutanen daga asibiti yau. Kaga ya kamata na cika aikin nan. Shi yasa ganna na ɗauko jakan nan. Ina gama aiki na kawai zan zo in ɗauke ta in wuce. Bayan shekara kawai sai in aiko da Hajiya ta sayar mana da komai nata ta wuce. Ta yi wani yankin Sokoto ko dai Nijar haka ko ba haka ba. Ya aka yi ne?
Ka ce kowa zai canza gari. Kai ka ware Legas, Hajiya kuma ta wuce Nijar ko Sokoto. Su kuma shegun ka tura su babban birnin lahira. Ka ce to ni kaɗai za ku bari kenan tawar ka Jamila.
Aha ba dai. Ai kai kanka ya kamata ka canja gari. A cikin garuruwa hudun nan ka zaɓi inda ka zauna don duk inda ka je kana da masauki.
Kai! Banda lahira. Ni ba ni da wani masauki a lahira, ka san dai can ba a kama haya kuma sannan ba squatting ake ba.
Wannan gaskiya ne mutumina.
Allah mutum ya. Kai! Kai! Fandi.
Ga shegiyar fa fasa taro. Kaga wannan da kake gani? Sai ka kashe mutum 1000 kaifinta bai disashe ba.
Allah mutumina.
Allah nake gaya ma mutumina.
Kana gama da ita kawai ni kuma ka sayo min ita ni ma.
A to mutumina ko kai ma dai wani aikin za ka yi.
Ah, ba wani wanda zan kashe kawai dai ko ban kashe ba yana kai ta in siyar. Ina kai ta da kaso ya za a ban kuɗin ta.
A hakan za ka iya wani abu. Da Allah ka ajiye min jakar in yaso na gama kawai sai.
Tura ta can kawai.
Labarina.